Bismillahirrahmanirrahim. Ana sauran kwana ɗaya da za mu fara kes ɗin na tashi kamar mara lafiya. Fargaba duk ya cike min zuciya, ina tsoron Muhammad ya nuna hotona ko bidiyo da aka ɗauke ni a matsayin shaidarsa. Sai a yanzu kuma sai nake ganin kamar na tona wa kaina asiri. Waɗanda ba su san irin rayuwar da nake ba yanzu za su sani a kotun. Na san halin Muhammad, zai iya komai don ya tozarta ni. Duk duniya ba ni da wanda na tsana sama da yaro, na yi nadamar saninsa a rayuwata. Ba don ya ɗauke ni a hoto ba, bayan da za a yi ƙawaye na su samu har Muhammad shi ma ya samu. Duk da kamar sun goge hoton a wayarsu a gabana, sai nake ganin kamar suna da sauran hotuna na. Na yi mamakin da Amra ta hana a turo hotona. Ban san mai yasa Salma ta fi Amra ɗaukar zafi ba, don iya sani na kamar na fi cutar da Amra akan kowa. Ina tsoron Mahmud ya haɗa kai da Salma su tozarta ni. Sallamar Hajiya Fati da ta dawo daga salon ne ya katse min tunanin da na tafi, inda na amsa sallamar ina ƙirƙiro murmushi. Ita kuwa ta ijiye jakarta akan kujera, hannunta ya sha ƙunshi, wai duk tana shirin tarbar mijinta da zai dawo a yau ne. Wai tunanin me kike haka ne Batula? Ba na ce ki kwantar da hankalinki ke ce da nasara ba? Ban iya magana ba, hawaye ya cika mini ido, ina gani nake kamar Mahmud zai kada ni tunda ba ni da shaida. Idan ya ce bai san zance ba. Haba dai, hauka ake yi zai ce bai san zance ba? Ai kamar yadda muka ce miki ne, idan ya ƙi yarda asibiti za a tura ku a yi DNA, kin ga dole ya karɓi yarsa, ki kwantar da hankalinki. Ko baki da shaida za a yi test. Ajiyar zuciya na sauke ina Allah ya sa. Ta kawo hannu ta karɓi jaririyar da haka kawai na saka mata Nana Aisha. Tana da bala'in son yara, dan har ce min ta yi ina ma mijinta ya bar ta da ta karɓi jaririyar idan Muhammad baya so. Ina mamakin sauƙin kan Hajiya Fati da mutuncin ta, tamkar ƙanwarta haka ta ɗauke ni. Har sawa take a tambaye ni idan da abin da nake so na ci yar aikin ta dafa, duk da ban wani daɗe a gidan ba nakan so taya ta wasu ayyukan idan tana yi. Amma haka take hana ni, Nana kuwa a wajenta take wuni, sai dai idan kuka take tana so ta sha nono. Kaya kuwa kusan akwati guda ta siya wa Nana. Wajen 4 ta shiga kicin tana goye da Nana, ita da mai aiki suna ta girkin tarar mijinta da ƙarfe 8 ta ce zai dawo daga Dubai. A ɗan zaman da muka yi da ita take faɗa min tana da kishiyoyi, ita ce ta uku. Uwar gidan tana Maiduguri da yake mijinsu ɗan can ne, ta tsakiyar kuma tana Abuja, ita kuma ta zaɓi zaman nan saboda ba ta son nesa da 'yan uwanta. Kicin ɗin na shiga don na taya su, duk yadda ta so hana ni ƙi na yi. Akan dole ta ƙyale na muka yi aikin tare. Wajen 5:30 muka kammala komai muka fito daga kicin ɗin, kiran sallar magariba ya sa muka watse daga falon don mu yi sallar magariba. Ko da na fito ban ji sha'awar na sake fitowa ba saboda mijinta da ta ce zai dawo. 7:30 ta shigo cikin shigar shadda tana ta walwali, gashi ta sha gwalagwalai tafka tafka. Wani irin yawo na hiɗiye ina addu'ar Allah ya sa ni a danshinta. Mai matar nan ta nema ta rasa ba komai sai haihuwa. Nana ta miƙo min tana barta ta ro Alhaji ya kira ta akan ya iso. Fatan dawowa lafiya na mata, ta fice daga ɗakin. Ni ko na kwantar da Nana na faɗa tunanin idan Allah ya sa matsalolin gabana suka hau komai ya wuce, mai kuɗi zan nemo na aura. Zaman kotun da za mu yi a gobe da ya faɗo min ya sa na ji kamar zazzaɓi na neman rufi ne. Ina daga kwance ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina tunani ba. Sai shigowar Hajiya Fati na ji ta taɓa ni tana tun ɗazu muka dawo har Alhaji ya yi wanka ya ci abinci. Na ɗauka za ki fito ku gaisa, zo mu je ku gaisa don kin san na bashi labarin ki har ya ji yana tausayin ki. Inda ya ce shi ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Murmushi na saki cikin jin daɗi na hau mata godiya, ita kuwa ta ɗauki Nana tana muje. Dogon hijabi na saka har ƙasa na bayan ta, ban san mai yasa na ji ina fargaba har hakan na ɗan samun faɗuwar gaba ba. Ina daga bayan ta har muka iso tsakiyar falon, kaina a sunkuye, ko da muka iso tsugunnawa ne kamar na cusa kaina a cinyata. Cikin ɗan rawar murya na hau gaishe shi, muryar da na ji ya amsa gaisuwar ya sa ni ɗagowa cikin azabar tashin hankali, gaba na yi wani irin faɗuwa. Don ko a mafarki na ji muryar na san na waye. Haɗa idon da muka yi ya sa ya kankantar da idonsa cikin ɗan mamaki. Ya kalli Hajiya Fati da ke ta bashi baki yana wannan ce yake bani labarin ta.
Ita ce aka mata ciki kafin auren ta haihu kuma mijin ya ƙi karɓa? I Alhaji, wallahi ita ce, abin tausayi. Hajiya Fati ta ce da iya gaskiyarta, ni ko wani irin gumi ne ya karyo min ina. Dama Alhaji Bagana ne mijin Hajiya Fati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar da Alhaji Bagana yi ne yasa ni ɗago jikina na rawa. Ki cire hannunki a cikin kes ɗin nan, Fati. Hajiya Fati cikin mamakin maganarsa ta ce, mai yasa Alhaji? Na ga na baka labarin zaluncin da mijinta ya mata. Magani ya saka mata a lemu ya bugar da ita, ya yi amfani da ita, ita kuma a yarinta. A madadin ta nuna masa ta san abin da ya yi mata sai ta ƙi. Da ta ga alamar ba zai fasa aurenta ba, jinin da take sa ba ta san tana da shigar ciki ba, sai da suka yi aure wata 5 ta haihu. Shi ne ya sake ta ya kuma dage jaririyar ba 'yarsa ba ce, bayan shi ya fara saninta. Alhaji, kaga kuwa ta cancanci a taimaka mata saboda ya zalunce ta, don Allah karkace na cire hannuna a kes ɗin nan.
Hajiya kenan. Na ce ki cire hannunki ne saboda mijinta haka kawai ba zai ki karɓar jaririyar ba. Ban yarda magani aka sa mata a lemu aka neme ta ba. Za ta iya yiwuwa da haɗin kanta sai da suka gama watsewa kafin su yi aure, yanzu kuma abu ya kwaɓe musu. Ki zo ki ce za ki shiga, ke kin san halin 'yan matan yanzu kuwa? Alhaji Bagana ya ce cikin baƙin ciki da takaicin Batula da ta hana shi kanta har ta yi aure. Ashe nan sai da ta ba wani kafin ta yi aure duk uban kuɗin nan da ya kashe mata. Hajiya Fati cikin rashin jin daɗin maganganun da ya yi Batula na ji har hakan ya sa sai da ta fashe da kuka. Ta ce, haba Alhaji, ya za ka ce haka? Da a ce ban san ta ba, na san irin tarbiyyar da take da shi ba, wallahi ba zan shiga kes ɗin nan ba. Wallahi kaddara ce ta faɗa kanta, Batula natsatsiya ce, ni dai dan Allah karka ce na cire hannuna a kes ɗin nan. Alhaji Bagana miƙewa yana, to tun da kin dage Allah ya bada sa'a, amma na san zaki ji kunya dan ba lalle sanin da kika mata haka take ba. Ya kamata a faɗa miki maganar da hankali zai ɗauka. Zuba magani a lemu a yi amfani da ita ta kuma nuna bata san abin da ya yi ba, haba Fati, ki yi amfani da hankalinki mana. Amma tun da kin dage shi kenan, Allah ya bada sa'a. Na tafi na kwanta don na kwaso gajiya. Daga haka Alhaji Bagana ya yi ɗakinsa. Hajiya Fati ta bi shi da kallo har sai da ya shige kwarido ɗin. Ta dawo da kallon ta kan Batula da ke kuka ƙasa-ƙasa. Ko kaɗan bata ji daɗin abin da Alhaji Bagana ya yi wa Batula ba. Ta so daga ita sai shi ya yi maganganun da ya yi, amma ya hau maganganu a gaban Batula hakan cin fuska ne. Ajiye Nana ta yi akan kujera ta nufi wajen Batula, ta ɗago ta daga tsugunnan da take ta maida ta kan kujera tana. Ki yi haƙuri Batula, ban ji daɗin fassarar da Alhaji ya miki ba. Na san halinsa, ban san shi da haka ba, na yi mamakin yadda ya rinƙa magana marasa daɗi a kanki. Ki yi haƙuri kin ji. Batula san bata iya magana ba sai kuka da take, hankalinta a bala'in tashi da sabon masifar da ke shirin tunkaro ta. Har ta yi aure rantsuwa take yi wa Alhaji Bagana akan ita bajinci. Duk kuɗin Alhaji Bagana har akan gwiwarsa ya roƙe ta ta bashi kanta taƙi. Amma sai gashi asirinta ya tona a gunsa, wacce ta tsaya a kanta kuma matarsa ce. Anya za ta iya ci gaba da zama a gidan nan? Alhaji Bagana na kallon ta kuwa? Duk ta gane ɓacin rai ya sa Alhaji Bagana faɗa mata maganganun, amma idan Hajiya Fati ta gano akwai wani alaƙa da ya taɓa shiga tsakanin su fa.
Batula godiya kawai ta mata bayan ta fita, ta miƙe ta zauna tana tunanin abin da ya dace ta yi. Idan har ta dage za ta bar gidan, sai Hajiya Fati da Adda Fatsuma sun so sanin dalilin da yasa take so ta bar gidan. Ba kuma ta son Alhaji Bagana ya yi wani abu da zai saka Hajiya Fati ta zarge su. A idanta sai take ganin kamar kallon tsana ma Alhaji Bagana ke mata. Bacci ko kaɗan bai ga idanta ba, ta yi zaman dirshan tana tunani. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka tana tunani ba, ta dai san dare ya raba. Turo ƙofar ɗakin ta da aka yi a hankali ya katse mata tunanin da ta tafi, gaban ta ya yanke ya faɗi. Ganin Alhaji Bagana ne ya shigo cikin shigar doguwar riga ta maza. Miƙewa ta yi jikinta na rawa, Alhaji Bagana ya rufe ƙofar a hankali. Ya jiyo yana mata wani irin kallo. Batula kuwa cikin tashin hankali ta rinka kallon ƙofar, ta yi ƙasa da murya tana, Alhaji, mai ya kawo ka wajena? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ki rufe min baki, munafukar banza, munafukar wofi.
Har ni za ki yaudara bayan duk abin da na miki? Ashe dama ki yar iska ce. Duk hidimar da na miki ashe kina bayarwa, amma kika hana ni. Yarfa hannuwa Batula ta hauyi tana, wallahi Alhaji, iya gaskiyar abin da ya faru Hajiya ta gaya maka. Ba yaudarar ka na yi ba, ba hana ka na yi ba. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Ba na so matarka ta san abin da ke tsakaninmu. Na san na maka ba daidai ba, ka yi haƙuri. Shekara nawa ina son ki bani kanki, duk uban kuɗin da na baki na kashe miki. Kika gwammace da ki bani gwari kin ba wani ɗan iska har ya miki ciki kika haihu, ni zaki raina wa hankali. Akan magani aka zuba miki a lemu har i6 da ke ni da shan wahala wani ƙato da samun ki a bagas. Alhaji, dan Allah dan Annabi ka fita kar matarka ta zo ta kama maka, rufa min asiri. Duk abin da kake so yanzu zan yi. Wani irin tsaki Alhaji Bagana ya ja yana, kin san Allah baki ci kuɗi na a banza ba. Sai na fanshi duk kuɗin da na kashe a kanki har sai na ji kin fice min are. Da auren naki ma aikin ci kuɗi na, to baki ci a banza ba, gwara ma ki sani. Daga haka Alhaji Bagana ya buɗe ƙofar ya ƙara ficewa daga ɗakin. Yana fita Batula ta tashi ta kulle ƙofar, jikinta na bala'in rawa, ta ga alamar zaman gidan Hajiya Fati ba zai taɓa zaunuwa ba. Alhaji Bagana so yake ya tona mata asiri. Gwara gobe daga kotu ta wuce gidan Adda Fatsumi, zaman can sai ya fi mata rufin asiri. Akan idanta aka yi sallar asuba saboda bata iya bacci ba, sai da gari ya fara wayewa. Karfe 10 Hajiya Fati ta shiga ɗakin ta tashe ta akan ta tashi ta yi wanka ta shirya su tafi don 11 za a fara shari'ar su. Kotu. Tunda muka je kotun muka zauna ni da Hajiya Fati, jikina rawa kawai yake, gabana na bala'in faɗuwa. Cases ɗin da ake ta kira kafin a zo kan mu da yadda ake gudanar da shari'ar ya bala'in ɗaga min hankali. Haka kawai ma na fara nadamar kawo ƙarar Muhammad kotun, gani nake ba zan iya fita gaban jama'a na je wajen da ake tsayar da mutane ana zuba musu tambayoyi ba. Hannuna sakale da na Hajiya Fati da ta riƙe na Nana a hannunta da ta sha kayan sanyi. Adda Fatsuma da Adda Maryam sai kira na suke a waya akan na faɗi komai kar na wani ji tsoro, ni ce da gaskiya. Duk da haka sai na nemi natsuwa na rasa. Warwarga idanuwa kawai nake na ga ko zan hango Mahmud, sai dai san ban gan shi ba har aka gama kes ɗin wani ɓarawo. Ana ƙoƙarin kiran kes ɗin gaba, kamar an ce na ɗago na hango Mahmud ya shigo kotun sanye da manyan kaya da hula. Fuskarsa cikin baƙin gilas ya bala'in haɗari, haka kawai ganin sa ya ƙara haddasa min faɗuwar gaba. Daga gaba gaba ya zauna a daidai lokacin da rijistara ya miƙe yana faɗin, yanzu za mu saurari ƙara ta gaba wadda Batula Sa'ad ta shigar akan tsohon mijinta Muhammad Ibrahim, inda take tuhumarsa da laifin zuba mata magani a lemu ta sha ta fita daga hayyacinta, daga nan kuma ya yi mata fyaɗe. Ta kuma samu ciki har ta haihu, ya ƙi karɓar jaririyar, ya dage akan ba 'yarsa ba ce. Batula ta shigar da ƙarar ne inda take roƙon kotu ta taimake ta ta ƙwatar mata haƙƙinta. Daga nan rijistara ya matsa kusa da teburin alƙali ya miƙa masa takarda. Alƙali ya karɓa tare da gyara gilashin fuskarsa ya hau karantawa. Gabana wani irin faɗuwa yake, jikina na rawa. Alƙali ya ɗago ya dubi lauyoyin da ke zaune, Barista Faruk ne ya fara miƙewa ya gabatar da kansa. Sunana Barista Faruk Kabir, ni ne lauyan mai ƙara, ya koma ya zauna. Lauyan Muhammad ya miƙe ya gabatar da kansa, sunana Barista Lawan Isaac, ni ne lauyan wanda ake ƙara.
Shi ma ya koma ya zauna. Alƙali gyaɗa kansa ya yi rubutu a takardar da ke gabansa. Barista Faruk ya miƙe ya duba alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama na kira Batula domin akwai tambayoyin da nake so na yi mata. Alƙali ya ce kotu ta baka dama. Barista ya kira Batula domin ta fito, miƙewa na jikina na bala'in rawa. Ji nake kamar na ruga da gudu na bar kotun, idan mutane kawai nake ji a kaina kamar zan faɗi. Na shiga wajen da ake tsayuwa na tsaya ina kallon Barista Faruk. Barista Faruk ya matso ya dube ni ya ce, kotu za ta so sanin cikakken sunanki. Cikin rawar murya na ce, sunana Batula Sa'ad. Ya gyaɗa kai ya ce, Malama Batula, kin shigar da ƙara akan kina tuhumar tsohon mijinki Muhammad da laifin zuba miki magani cikin lemu. Wanda wannan lemu ya gusar miki da hankali har ya yi miki fyaɗe, a dalilin hakan kika samu ciki har kika haihu.
Kotu za ta so jin ta yaya aka haihu a ragaya. Ma'ana ta yaya hakan ta kasance? Jikina rawa ko yake na kasa magana, kaina a sunkuye, ba wanda yake zaune a kotun nan da idonsa ba a kaina yake ba. Da a ce na san haka ake yi a kotun, a gaban jama'a za ka yi magana, da ban so ma kawo Muhammad ƙara ba. Sai nake jin kamar har bidiyo ake min ina daga tsaye, haka ne yasa na ƙara sunkuyar da kai, baki na ya min ma nauyi. Ballantana na buɗe na yi magana. Muna sauraron ki, Malama Batula. Ɗagowa ne a hankali, karaf idona ya faɗa akan na Muhammad da ya tsura min ido yana min wani irin kallon da ke ɗauke da zallar tsana. Kallon da shi ya tunzura na ɗauke kallona a kansa, na dawo da kallona kan Barista Umar na fara magana ina. Tun kafin mu yi aure ya zuba min magani a lemu, na sha maganin da zai bugar da ni, na yi bacci na awanni. Allah cikin ikonsa ya dai bugar da ni, ya kashe min jiki, ban yi baccin ba, ido na biyu yayi amfani da ni. Ban iya hana shi ba saboda rashin ƙwarin jiki, haka ne yasa na samu juna biyu ba tare da ni ko shi mun sani ba. Har muka yi aure na haihu wata 5 da aure. Aurenmu shine da ya ga na haihu ya sake ni saki uku, ya kuma ce jaririyar ba 'yarsa ba ce. Malama Batula, kafin ya kai ga zuba miki magani a lemun, ya taɓa nuna miki yana so ya yi amfani da ke ne ko yaya? Eh, tun kafin a saka mana rana ya tambaye ni wai ya za a iya gane ba wanda ya taɓa sani na? Dan duk ƙawaye na 'yan iska ne, ya yi bincike akan su, ya zai iya gane na fita daban a jikinsu? Shi ne na ce masa, idan mun yi aure zai gane. Bai ƙara min maganar ba sai da aka kwana biyu ya ce mu je ganin gidansa da yake ginawa. Ban kawo komai ba muka je ganin gidan. Bayan mun gama ganin gidan ya ƙara bijiro min da zancen na bashi dama ya yi amfani da ni. A nan na nuna masa ɓacin raina, na ce idan har sai ya san na zai aure ni, sai dai ya fasa aure na. A gidan na bar shi na koma gida, na sa a raina idan har sai ya san na za mu yi auren, duk sanda nake masa na gwammace na haƙura da aurensa, dan na san ba dan Allah yake so na ba. A ranar bai kira ni ba, bai zo gidanmu ba, har sai da aka kwana biyu ya zo ya ce wai gwada ni yake na yi haƙuri. Hakan da na masa ya sa ya yarda ko mai za a yi ba zan yarda na zubar da mutunci na ba. Tun daga lokacin bai ƙara min maganar ba har sai da aka sa mana rana na saki jikina da gaske gwada ni yake yi. A haka wata rana ya ce na shirya, matar abokinsa ta haihu, yana so na ce mata barka. Na shirya zai zo ya ɗauke ni mu je mu dawo. Da muka je gidan abokinsa, bayan mun gaisa da matar abokinsa shine aka kawo mana abinci da lemu. Abokinsa ya ce ba zan sake na ci abinci a gabansa ba, gwara a kai mana abinci wani ɓangare a gidan. Ban kawo komai ba muka je ɗayan part ɗin gidan. Abokinsa ya fita ya ba mu waje, Muhammad ɗin ya miƙo min lemun da ya zuba a kofi akan na sha kafin mu ci abincin. Har na ƙi karɓa ya tilasta min na karɓa na shanye lemun kafin muka fara cin abincin. Bayan 'yan mintuna na ji wani irin kasala da ciwon kai, idona ya fara min nauyi, alamar bacci ke son awon gaba da ni. Ga ko ina na jikina ya mutu har sai da na kai ga rufe idona da ya min nauyi. Ina jin sai ya kai ni ɗaki ya kwantar da ni, ina kwance ne kai amma ko ina na jikina a mace yake, amma duk wani abu da ake ina ji idona ne ba zan iya buɗewa ba. Har lokacin ban zargi magani ya zuba min a lemu ba, sai da ya dawo ɗakin shi da abokinsa inda na ji hirarsa, a nan na gane Muhammad yana kan bakarsa na sanya sanna kafin ya aure ni. Ina ji ina gani ya raba ni da mutunci na, ba ni da damar kwatar kaina saboda rashin ƙarfin jiki, amma wallahi shi ya fara sani na a ƴa mace. Na ƙarasa hawaye na zubo min na sunkuyar da kaina. Malama Batula, da kika dawo hayyacin ki ya kuka yi da shi, haƙuri ya baki ko yaya? A'a, inda na yi kuskure kenan, dan a hirarsa na je yana cewa abokinsa abin da yake so ya sani ya tabbatar, don haka yanzu sai zai samu kwanciyar hankalin aure na. Yana so idan na farka kar na san ya min komai. Inda har allura abokin nasa ya min, ni kuma jin ba zai fasa aure na bai sa ni ma na dawo hayyaci na, ban nuna masa na san mai yamin ba. Malama Batula, ya aka yi har kika samu ciki na tsawon wata 4 a jikinki baki sani ba, ballantana shi ki faɗa masa kina da juna biyu tun kafin ku yi aure? Ban ga wani alamu a jikina ba, ban taɓa fashin jini ba har sai da muka yi aure, shi yasa ban sani ba. Barista Umar kallon alƙali yayi yana, ya mai girma mai shari'a.
Iya tambayoyin da zan mata kenan kafin na kira Muhammad Ibrahim shi ma na masa wasu tambayoyin. Daga haka Barista Umar ya koma ya zauna. Barista Lawan ya miƙe yana, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama. Zan yi wa Malama Batula tambayoyi." Kotu ta baka dama.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.